Amma ba'adu, hudubar mu ta yau tana bayani ne akan mahimmancin tsaro da zaman lafiya a garuruwanmu. ‘Yan uwa masu albarka, kullum Allah maɗaukin sarki yana tunatar da mu wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kowace rai ta ji tsoron ranar da za a mai da ita zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Za a mai da kai ne, ba kai za ka koma ba. Saboda haka tilas ne, ko kana so ko baka so, wata rana yadda kake wa mutane kabbara guda huɗu, haka za a zo a yi maka kabbara guda huɗu. Wannan gidan da kake sa mutum ba filo, ba shimfiɗa, ba komai, wani lokaci ma ana tonawa lokacin damuna ruwa na tsatsafowa, wanda a yanzu idan aka ga inda ruwa yake ba za ka zauna a wurin ba, amma haka za a tsoma ka a cikin wannan wuri. In ma raudatun min riyadil janna, mu ne muke ganin shi haka, ko da ya zama dausayi ne na aljanna, aw hufratun min hufarin niran, ko kuma ya zama garwashi ne, rami ne aka sa garwashi na wuta, kuma ba wutar duniya ba, wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. So mu ji tsoron Allah. Da tsoron Allah ne ake samun alkhairai mai yawa, sannan kuma ake samun tsaro, ake kau da tsoro. Daga cikin abubuwa da ke su mahimmanci a musulunci shine mutane su samu tsaro da kwanciyar hankali. Ko da ba su da komai, idan suna da tsaro da kwanciyar hankali, za ka ga arzikinsu yana bunƙasa, za ka ga sun samu wato dukkan abubuwan da suke da buƙata a rayuwarsu ba tare da sun samu matsala ba. Tsaro shine ya kau da tsoro, kuma ya zama baka tsoron cin mutuncinka, baka tsoron a wawake maka dukiyarka, baka tsoron a lalata maka wurin da kake neman abinci, sawa'un masana'anta ce ko gona ko ofis ko ma ina ne. Idan mutum ya samu wannan, to ya samu tsaro. Allah yake cewa da Yahudawa, udkhulu Misra insha Allahu aminin. Ku je ku shiga Masar, ku shiga wannan garin, bi iznillahi kuna masu aminci. Amma da yake bai Yahude mugun mutum ne, ba su karɓi wasiyar ta Ubangiji ba. Allah yana ba mu labari a Ka'aba, labari yake ba mu, wa man dakalahu kana amina, wanda ya shiga ya kasance amintacce. Haka ya kamata. Lallai tsaro ni'ima ce mai girma, baiwa ce da Allah ya yi, wanda ba mun walakantar da wannan baiwan da Allah ya mana. Ba wanda ya san mahimmancinsa sai wanda aka yi mishi lalas da wuta. A nan zai gane cewa ashe wutan nan masifa ce. A nan zai shiga tsoro. An ce wanda wuta ta ƙona shi, ko toka ya gani sai ya kauce. Saboda haka musulunci yana so duk yadda za a yi a samu tsaro. Tsaro ba aikin mutum ɗaya ba ne, don muna takura harkar tsaro ga waɗansu mutane ƙididdigaggu. A'a, kowa zai iya ba da gudunmawansa na tsaro. Za ka ba da gudunmawa na tsaro a kanka da 'ya'yanka da shauransu ta ɓangaren aƙidarka. Addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, ka zauna yadda kake karatun Fatiha ka karance su haka. Wannan ka ba da gudunmawa wajen tsaro. Za ka fita daga gidanka, ka karanta addu'ar da ake yi na fita daga gida. Ka karanta bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ka dangana komai ga Ubangiji. Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udal aw adilla aw udal Aw azlima aw uzlam aw ajhila aw yujhala alayya. Duk abin da kake buƙata ka gaya wa Allah, to sai ka tafi gaban ka gadi. Zaka hau abin hawanka, kai addu'an abin, kai addu'ar da ake yi na abin hawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. In tafiya zaka yi, kai addu'ar safar, ka tafi gaban ka ragadi, baka da komai idan ka bar wa Allah komai. Ah, gashi wancan zai tafi sai je yana neman yan sanda biyu ko uku su zo su raka shi, ko ba haka ba ne? Su kansu ba tsira suka yi ba. Ƙarshe idan abin tsoron ya zo, su sun san hanyar da su wulle su barka, sai a barka a ciki. To ka nemi wanda yake shine ubangijin yan wayannan masu tsaron mana. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amal ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa tawi anna bu'da. Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu. Haka dai har zaka yi har ƙarshe. Sai ka tafi kai baccin ka gaban ka gadi. Ku duba inda Allah maɗaukin sarki ya gaya mutanen Saba, mutanen birnin Saba, siru fi layaliya wa ayyaman aminin. Ku yi tafiya a cikin ƙasarku cikin dare da kuma yini, kuna masu kwanciyar hankali, ba abin da zai dame ku. Allahu akbar. Saboda me? Saboda suna da tsaro. Saboda tsaron Allah yake gaya wa Qurayshawa, falyabudu rabba hadhal bait, lallai ku bauta wa ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba. ‘Yan uwa masu albarka, ba bauta Ka'aba ake yi ba, amma ubangijin Ka'aban ake bautawa. Allazi at'amahum min ju, shine wanda ya ciyar da su ya kare su daga yunwa, wa amanahum min khawf, sannan kuma ya amintar da su daga tsoro, ba sa tsoro, duk inda za su je za su je. Wanda ya wannan shine ake so a bauta mishi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man asbaha aminan fi sirbihi. Ku ji da kyau, ba tarin dukiya mai yawa shine ke kawo kwanciyar hankali da nutsuwa da kuma fankama da shauransu ba. A'a, ga mai kwanciyar hankali, man asbaha aminan fi sirbihi, wanda duk ya wayi gari yana amintacce a cikin iyalansa, baka shakkan komai, baka fito ka bar gidanka yanzu kana fargaban ko kafin ka koma wani abu ya faru ba. Mu'afa fi jasadihi, a jikinka kana da lafiya, baka da matsala, kana da lafiya. Inda hukuta yaumihi, kana da abin da zaka ci yau, baka da abin da zaka ci gobe, amma kana da wanda zaka ci yau. Kaga kenan maganan barin tara ka talauci ya zo ko kaza ya zo, duk ba taso ba. Allah maɗaukin sarki shi ke ba ya mana misalai da dama. Dabbobin nan da kuke gani kullum sai sun fita sun je sun nemi abin da za su ci, domin ba sa tarawa. Idan mutum yana da wannan, faka annama hezatul lahu duniya, kai ka ce duniya gaba ɗaya da komai da ke cikinta ta tattaro ta zo mishi, ya zama wadatacce. Amma yau mai akwai baya gode wa Allah, mai babu kuma baya dangana. Saboda haka wannan lamari ne mai mahimmanci. Haka daga cikin mahimmancin tsaro, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'o'in shi kullum sai yayi Allahumma astir aurati wa amin rawati. Ya Allah, ka sitirce min al'aurar, Allah ka sitirce al'auran dukkan musulmai, sannan ka amintar da su daga tsoro, ya zama ba sa tsoro, duk inda za su je ba za su ji tsoro ba. Ya ‘yan uwa musulmai, idan tsarin mulki ya lalace, idan rukunansa suka kakkarye, to sai a samu waɗansu sai su keta haddin tsaro, sai su yi abin da ransu yake so, su tada fitinoni, fitina wanda baka san iyakanta ba, su kawo sharri masu ɗimbin yawa wanda sharrin nan mustatira, tartsatsin shi yana samun kowa da kowa. Yanzu duk abin da ke faruwa a Najeriya, waye zai ce ni dai hankali na a kwance yake, ba wani abu da yake, alhamdulillahi, Business ɗina na tafiya, ‘yan uwana ba wani abu. In mutum ya haka, ya zama bai cikin daga cikin musulmai. Man laysa minna man lam yahummuhu amruna. Duk mutumin da al'amarin musulmai bai dame shi ba, to bai daga cikin musulmai. Yau a ce kai kana kwance lami lafiya, duk abin da yake faruwa nan baka damu ba, to anya a binciki kwakwalwar mutum. Idan aka samu rashin tsaro, babban abin da za a fara shine zubar da jini a bayan ƙasa. Zubar da jini a bayan ƙasa, wanda shi ya fi komai muni a wajen Allah maɗaukin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Ka'aba ya ce, ya ke wannan, ya kai wannan ɗaki Ka'aba, kina da daraja, kina da daraja ƙwarai, amma ran mumini guda ɗaya ya fi ki a wajen Allah. Da a kashe ran mumini guda ɗaya, to rushe Ka'aba ya fi sauƙi a wajen Allah. Mu kuma da a rushe Ka'aba gara duk rayuwarmu a nan duka mu mutu a kanta. Haka Allah yake lamarin shi. Za a kashe abriya, za a kawar da fitina, makauniyar fitina wanda ba ta barin yaro, ba ta barin babba, ba ta barin namiji, ba ta barin mace, ba ta barin saurayi, ba ta barin tsoho. Allah ya kare mu, ya kare mana addininmu. ‘Yan uwa masu albarka, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana mahimmanci kar ka ba wa ɗan uwanka tsoro, ko da fargaba kar ka bashi. Manzon Allah yana cewa la yahillu li muslim an yurawwi'a musliman. Ko da irin wasan nan da muke kaɗan fake a wani wuri, wani ya zo ka ce kai, ya gaban shi ya faɗi, ya samu fargaba, to an hana wannan. Musulunci shi ya zo mana da wannan tsari. Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana cewa kada mu yadda mu yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wallahu la yuhibbul mufsidin. Ayoyi da dama da Allah yake ta magana akan barna. To wani bayani kuma mutum yake nema? Babu shakka duk wanda yake ɗaukan makami yake kashe wani, to haƙiƙa ya kuka da ranar haɗuwan shi da Ubangiji. Farkon abin da za a wa mutane hisabi da shi ranar tashin alƙiyama akan abin da ya shafi hukuk, to jini ne za a fara, da jini za a fara. Amma abin da ya shafi ibada, da sallah za a fara. To kaga wanda yake kashe mutane, ina sallar shi ma za ta inganta tukun? Domin ya bar duk abin da aka ce a tsaye da sallah ɗin nan. Kamar yadda muka yi huɗu ba wani lokaci, muka ce tsaye da sallah shine idan kai sallah a masallaci, to a ga asar ɗin sallah ɗin a kasuwa a wurinka, a ga asarin sallah a wajen maƙocinka, a ga tasirin sallah a wajen aikinka, a ga tasirin sallah a gonarka, a ga tasirin sallah a wajen da kake mu'amala da mutane. Wannan shine ka tsaye da sallah. Amma dan ka zo ka yi sallah, wannan ka yi sallah ne kawai. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. To sai kai sallan kuma aka ga dukkan alfasha mutum yana aikatawa, dukkan wani munkari mutum yana aikatawa. Allah ya tsare, Allah ya tsare mu. Daga cikin abubuwan da zai jawo ka samu nutsuwa shine ka kare kanka, ka kare aƙidarka, ka bauta wa Allah shi kaɗai. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wannan aya kawai muka ɗauke ta muka dubi kuma yadda muke. Mu aje 'yan siyasa, mafi yawan 'yan siyasa shirka suke yi saboda samun wannan mulkin. Wallahi duk abin da kace masa yayi zai yi, illa man rahima rabbi, sai 'yan kaɗan da Allah ya san su suka mai mulkin suna yi ne don su ga sun kwato al'umma, ba don karan kansu ba. Amma duk wanda yake ya shiga mulkin nan don ya tara abin duniya, duk abin da aka ce mishi yayi wallahi zai yi. 'Yan kasuwa za a je wajen bokaye a sa su yi abubuwa. Mata don mallakan mazajensu ba abin da ba sa yi, su yi tsafi, su yi kaza, su sa wa mijinsu wani abin da zai ce cutar da shi, wai kwakwalwar shi ta canja, hankalin shi ya juye, sai abin da ta ce mishi. To mun ji kin ce mishi yayi yayi, sai kuma me? Gobe zai mutu ya barki, ko ke ki mutu ki bar shi. Saboda haka yan uwa musulmi, Dukkanmu mun yi musharaka cikin wannan masifar da ake ciki. Allazi tawalla kibarahu, shugabanni su ne za a shukunta, amma dukkanmu ba wanda ya fita ciki, babu. La mai kuɗi wala talaka, la mai sarauta da wanda ake sarauta, ba babba ba yaro. Ka gwada ka gani matasan da muke ta ihu a kansu cewa lallai a saba musu aikin yi, ka jarrabe su ka gani, ka jarraba su ka gani. Ka tara ɗan wani abu, ka sa tsofaffin tsummokara, ka rufe idanka, ka kawo nairori ka zuba. Wannan waje ka ce waye mai wuce wannan? Da Allah ni makaho ne, an tara mun kuɗi a nan, ɗan tattara mun su ka ƙirga mun mu gani nawa ne. Ka ga abun mamaki. Kana kyallata idanka zaka ga cewa ya tattara ne ya tura aljihun shi, ya sa maka naira goma goma ya bar maka su. Abin da ke faruwa kenan. Ko a nan ina faɗa ne magana da nake amma kar wani ya ce da shi nake yi. Ko wajen karɓan taimako a masallaci za ka sha mamaki. Akwai mutumin da ya ce wallahi ya dinga sa naira dubu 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 don ya tabbatar cewa ana kawowa. In aka zo lissafa kuɗin sai ga babu wannan naira dubu. Akwai wanda ya ɗauki dala 100 ta Amerika ya saka don ya tabbatar, da aka zo lissafa babu ita. Kuma su ne amintattun da aka ba su. Matarka in wani abu ya faru, kuɗin makarantar yara ma sai ta ƙara maka, kuɗin uniform da za a yi sai ta ƙara maka, ɗankan aka ce kawo kaza a makaranta idan ya zo sai ya ƙara maka, shi ma ya ibi nashi. Jiya nake karantawa, sojoji akan hanya an je za a kai miliyan 100, su ma suka tare suka kwashi 220,000, suka ce su ma ba su da abincin ci. Kai da aka ce ka je ka tsare mutane, mutanen nan sun je baka tausaya musu, baka nemo naka ka ba su ba, kuma ka zo ka sake karɓa ciki. Kuma su wayancan sun san ku je ku ba su, ai sun sani mun karɓi namu. Yanzu saboda Allah irin ƙasar da za mu rayu kenan, haka za mu dinga rayuwa? Kowa ya zama garin gaba ɗaya, ƙasar ta zama rana ba inuwa. Allah yana cewa wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati. Allah ya yi alkawarin duk wanda suka yi imani daga cikin ku suka yi aiki nagari, la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa liyumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa liyubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah zai canja muku in ka bi Allah, ka bi dokokin Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan tsoro da muke ciki Allah zai canja mana mu zama muna cikin aminci. Ashe za mu iya komowa kamar yadda muke da. Amma Allah ya ce me? La ya abudunani, Allah ya ce khawfan ya abudunani wala yushrikuna bi shay'a. Suna bauta min amma shar'i kar a haɗa da kowa ta kowane ɓangare. Bayan Allah, daga cikin abubuwan da za su kawo mana tsaro a ƙasanmu shine in abunmu ya tashi, musamman musulmi, mu mai da shi ga Allah da manzansa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Idan aka mai da wannan, to Allah zai kawar mana da fitina, domin ka koma da shi shari'a sosai, kamar yadda Allah yake cewa wa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bi. Yanzu kaga duk an gama tsoratar da mu da wannan abubuwan. Tsoron da ake ba mu ya fi ƙarfin abin da ake yi ɗin, amma an tsoratar da mu. Sojoji in suna yaƙan gari sukan tsoratar da garin ne kafin bindiga ɗaya ta harbi mutum ta kashe, wannan tsoratarwan ya kashe mutum 100. Allah ya kiyaye. Yanzu da wani abu zai faru a nan masallacin, saboda bala'in tsoro, kaga yadda za mu yi wajen turin reniya wajen fita. A lokacin abun bai zo ya taɓa mu ba, duk za mu mutu a nan a ƙofa wajen fita, saboda an cusa mana tsoro, kowa so yake kar ya mutu. To dole mu zama kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mu. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim masalul jasadil wahid idza shaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis sahr wal humma. Mu zama kaman block na gini, wannan na riƙe wannan, wannan na riƙe wannan. Amma aka zuba block ko sun kai miliyan 1 a ƙasa, kana zuwa duk zaka zubar da su. Amma idan aka sakala wannan cikin wannan, wannan cikin wannan, to haka ake so mumine su kasance. Ku duba anguwanku, suwaye waɗanda suke cikin matsala, masu hali da shuni a ciki, su zo su ce to wane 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 suna cikin matsala, bari mu warware musu wannan matsalolin.
Su waye 'ya'yansu ba sa zuwa makaranta? Ga su nan, to ku zo mu je, an mun yi asusu a nan anguwan, saboda haka za mu dinga biya wa wannan yara kuɗin makaranta. Ku gani idan anguwan ba ta kyau ba. Ko wa'annan 'yan sara sukan da ake magana. Saboda haka Allah maɗaukin sarki, ayar da zan karkare da ita shine Allah yake cewa wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Najeriya a 1960s duka ko ina akwai aminci. 12 dare sai kai kick ɗin motanka daga nan ka kama hanya zuwa Kano. 12 dare ka tada motarka daga nan zuwa Lagos, baka tunanin komai sai dai dabba a hanya, amma ba wai wani ya tare ka ba. Kanat amina mutma'inna, kana cikin wato kwanciyar hankali, arziki yana zuwa ta ko ina. Har muna wa maƙotanmu dariya. Akwai lokacin da muke wa Ghana dariya, sidin Ghana. Wallahi wata ran mun je da ni da Modibo Tukur wannan na Almanar, mun je wani seminar, sai aka zo aka bamu kowanne, sai aka bashi cedi 250,000, cedi 250,000. Tukur ya zo yana ce min, "Kaga ikon Allah, muna cikin wahala a Najeriya, kaga Allah ya azurta mu a nan dare ɗaya." Mun ɗauka kuɗi ne. Sai da ya je ya sha shayi, shayin da aka zuba mishi a plate, sai aka ce ya kawo 50,000. Ya ce shayin 50,000? Daraktanmu da ya zo ya dinga faɗa, don me za a ba mu wannan kuɗi? Da aka lissafa gaba ɗayan wannan 250,000 ɗin shine naira 4,000 mu na Najeriya. Yau kuma reverse could be the case. Yau ka je ka ɗauki sidin Najeriya, ka ɗauki nairan Najeriya ka gani. Mun koma gidan jiya. Su sun koma matsayin mu, mun koma matsayinsu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'umillah. Aka kafirce wa ni'imomin Allah. Fa azaqa Allahu libasal ju. Ga nan an ɗanɗana mata tufafi na tsoro, na yunwa da tsoro, wal khawf bima kanu yasna'un.
Allah gafarta malam, ga mai musulunta namiji, zo gaba.
Barka, kana lafiya? Zaka musulunta? To masha Allah. So zaka nanata abin da zan faɗa ko? Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An.
An.
La ilaha.
La ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
Abin da kake cewa ka shaida, ka yadda a cikin zuciyarka ba wanda za a bauta duk duniya sai Allah. Ka yadda da wannan?
Na yadda.
Ka yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ƙarshen annabawa kuma bawan Allah ne, manzo ne da Allah ya turo shi. Wani addini kake bi da?
Da Kirista ne.
Da kai Kirista ne. To ba shakka Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne. Allah ya turo shi kamar shauran annabawa. Ka yadda da wannan?
Na yadda.
Me sunanka da?
Timothy.
Timothy. Yanzu wanne suna ka zaɓa na musulunci? Duk sunan da kake so.
Musa.
Musa. To yanzu ka zama Musa, Allah ya maka albarka. Musulunci yana buƙatar za ka yi sallah sau biyar a rana, sa'annan kuma za ka zama lokacin azumi yanzu ya wuce, muna da sauran watanni kusan 10 kafin aje, to za ka samu, za ka yi azumi. In Allah ya baka arziki, za ka cire kashi 2.5, za ka ba da zakka, za ka koyi addinin musulunci. Ba shan giya, ba caca, ba ƙarya, ba zina. Matar duk da za ka kwanta da ita, ka tabbatar matar ka ce ta aure. Ka ji wannan abubuwan? So yanzu za ku je kai wanka, za ka zo mu yi sallah azahar, sallar juma'a tare da kai insha Allah ta'ala. A kai shi yayi wanka, ga littafi za a baka, yan uwanka za su baka littafi wanda za ka fara koya insha Allah ta'ala. Akwai wani abu kuma ga shi malam, in Allah da za ku yi liyazin da shi. Da ƙarshe, yan uwa masu albarka, huɗubar mu ta biyu ga waɗannan littafan a karanta su insha Allah. Addu'o'i ne muka yi wa ƙasa da kawunanmu da garuruwanmu da waɗanda suka shiga bala'i da shauransu. Daga cikin addu'o'in da muka yi akwai a ƙanin mahaifiyar Malam Nasiru Ayuba ɗan agaji, wanda ya rasu shekaran jiya waccan, kuma ya je ya dawo. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ta zama makomarsa da shauran al'umman musulmai da suka rasu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya tabbatar da dugaduganmu akan ayyuka na alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
الحمد لله، الحمد لله على نعمه التي لا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وأصحابه الأتقياء وأزواجه أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أيها المسلمون، الأمن من أهم مطالب الحياة الطيبة، ذلكم أن الأمن يعني السلامة من الفتن والشرور، ويعني الاطمئنان والاستقرار والرخاء والازدهار. الأمن حقيقته اتقاء الخوف على حياة الإنسان وعرضه وملكه ومكتسباته. قال الله سبحانه وتعالى: ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. وقال عز من قائل: ومن دخله كان آمنا. عباد الله، الأمن نعمة عظمى ومنة كبرى. الأمن هو هدف النبيل الذي تنشده المجتمعات البشرية وتتسابق إليه إلى تحقيقه الشعوب العالمية. يقول سبحانه وتعالى ممتنا على قوم سبأ: سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. ويقول عز من قائل عن قريش: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. وفي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أصبح آمنا في سربه معافى في جسده عنده قوت يومه فكأنما هيزت له الدنيا. نعم عباد الله، ولأهمية الأمن وعظيم مكانته كان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم استر عوراتي وآمن روآتي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيننا على حفظ الأمن والأمان في هذه البلدان.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى نبينا محمد صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، إذا اختل نظام الأمن وأركانه تزحزح واخترق سياجه، فكم يقع حينئذ من الفتن العريضة والشرور المستطيرة، إذ لا يأتي فقد الأمن إلا بسفك الدماء وقتل الأبرياء وإثارة الفتن العمياء والجرائم الشنعاء والأعمال النكراء. الأمن في الإسلام مقصد عظيم شرع له من الأحكام ما يكفله، فقد تضافرت النصوص الإسلامية في القرآن والسنة، ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم أن الإنسان المسلم لا يتسبب إلى فعل يؤدي إلى مساس بالأمن والاستقرار، فقال: لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. وقال عليه الصلاة والسلام: لا يشير أحدكم إلى أخيه بالصلاة، فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقع في حفرة من النار. نعم، قال سبحانه وتعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها والله لا يحب المفسدين، في آية الأخرى. أيها المسلمون عباد الله، مما يقينا من فتنة الأمن، عدم الأمن في البلد، التكامل في عقيدة الله والتمسك بعقيدة الصحيحة. قال الله سبحانه وتعالى: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. ووعد الله سبحانه وتعالى المتمسكون بالدين بالأمن، فقال: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بشيء فبدأ بنفسه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا ندعوك متضرعين. اللهم ندعوك أن تحفظ المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. اللهم احفظ هذه الدولة. اللهم احفظ هذه الدولة النيجيريا. اللهم احفظها من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أدفع هذه الفتن. اللهم أدفع هذه الفتن. اللهم أدفع هذه الفتن. اللهم ول على المسلمين خيارهم. اللهم ول على المسلمين خيارهم. اللهم عليك بشرارهم. اللهم عليك بفجارهم. اللهم عليك بفجارهم. اللهم عليك بمن طغى وتجبر وعاند على شرعك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين إنك على كل شيء قدير. اللهم حقق علينا أمننا. اللهم احفظ أمننا، أمن الإسلام. اللهم احفظ المسلمين أمنهم واستقرارهم. اللهم جمع كلمتهم. اللهم جمع كلمتهم على القرآن والسنة. اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا جميعا. اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم اللهم موتانا وموتى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.